Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya. Za mu leƙa wato ƙasar Mali da kuma Burkina Faso, a inda wato ƙasar Burkina Faso Rasha ta ce wato za ta gina mata wato cibiyar sarrafa makamashin nukiliya. Idan kuma muka dangana wato ƙasar Mali, Mali ta aiki da dakarunta gami da sojojin hayar Wagner zuwa arewacin ƙasar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Magafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ƙasar Rasha za ta gina wa wato ƙasar Burkina Faso cibiyar sarrafa makamashin nukiliya. Wato gwamnati ta shugabancin wato Rasha wato za ta ƙulla yarjejeniya da ƙasar Rasha domin gina mata wato tashar sarrafa makamashin nukiliya, lamarin da zai kawo ƙarshen ƙarancin lantarkin da ƙasar take fuskanta. An rattaba hannu kan yarjejeniyar ce a birnin Moscow yayin bikin da ya samu halartar ministan makamashi na Burkina Faso wato Simon Pere Bosim da Nikolai Spassky, mataimakin daraktan hukumar makamashin nukiliya ta Rasha. Alƙalman Bankin Raya Ƙasashen Afirka sun nuna cewa zuwa ƙarshen shekarar 2020, wato kashi 23 cikin ɗari ne kawai na al'ummar Burkina Faso ke samun wutar lantarki. Kaso mai tsoka kuma na lantarkin da ƙasar take amfani da ita tana saye ne daga ƙasar wato Ivory Coast da Ghana, yayin da take samar da wani kason na wutar lantarkin ta hanyar ruwa ko kuma hasken rana. Tashar da ake shirin gina wa Burkina Faso za ta zama ta biyu a Afirka bayan guda ɗaya tilo da yanzu ake da ita a nahiyar, wadda ke kusa da birnin wato Cape Town a Afirka ta Kudu. Ƙasar Burkina Faso wato ta kasance ƙarƙashin mulkin soja tun shekarar da ta gabata, na ci gaba da karkata zuwa wato ƙasar Rasha, wato tana ci gaba da karkata zuwa ƙasar Rasha bayan yin watsi da tsoffin abokananta na yammacin Turai, ciki har da tsohuwar uwar gijiyanta wato ƙasar wato Faransa. Har ila yau kuma a rahotanni irin wannan, idan muka leƙa wato ƙasar Mali, za ku ji mu da cewa Mali ta aiki da dakarunta gami da sojojin hayar Wagner zuwa arewacin ƙasar. Dakarun Mali da sojojin hayar kamfanin Wagner na Rasha sun isa garin wato Tessalit da ke arewacin ƙasar, inda nan ba da daɗewa ba dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya za su fice. Wato wani jami'in soji a arewacin Mali ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa tun a ranar Alhamis sojojin suka isa garin na Tessalit. Bayanai da suke fitowa daga ƙasar wato sun ce cikin watan Agusta rundunar MINUSMA ta miƙa wasu sojojinta ga sojojin Mali gabanin ficewarta daga ƙasar a ƙarshen wannan shekara ta shekarar 2023. Matakin dai wani ɓangare ne na sake fasalin tsaron Mali da gwamnatin sojin ƙasar ta fara tun bayan da ta ƙwace mulki a shekarar 2020. A baya-bayan nan dai wato mayaƙan wato 'yan awarin Abizinawa da suka yi sulhu da gwamnati a shekarar 2015 sun sake ɗaukar makamai, yayin da ƙungiyar wato Jisim mai alaƙa da Alƙa'ida ta zafafa kai hare-hare kan sojojin Mali. Ko a wannan tasha tamu mai albarka mun kawo muku wato cikakken rahoton kan yadda waɗannan mayaƙan Abzinawa suka ƙwace sansanin sojoji a wato ƙasar Mali. Suna dai ci gaba da wato cin karensu babu babbaka tun bayan dai ficewar wato dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar. Ƙasar Mali dai ta nemi wato dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya su fice daga ƙasar bayan da ta ƙulla alaƙa ta ƙud da ƙud da wato sojojin hayar Rasha na Wagner. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu Da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.